Wata sabuwa, Alhaji Al'amin Mai Nasara tare da Dr. Asiya da kuma Auwal fa rikici yana shirin ɓarkewa, domin kuwa a yanzu haka Auwal fa har yanzu bai daina san Dr. Asiya ba a shirin fim ɗin Labarina. Haka zalika gashi Alhaji Mai Nasara shi ma dai ya kunno kansa a wannan batu, inda shi ma yake shirin bayyana wa Likita Asiya soyayyar tasa, domin kuwa a yanzu haka bayan an faɗa masa cewa matarsa Maryam ba ta haihuwa, a yanzu haka fa ya ce zai nemi matar da zai aura. A yanzu dai haka ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa da kuma rikicin da yake faruwa. Amma kafin mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada a manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa, kamar yadda kuke gani, Alhaji Al'amin Mai Nasara ya zayyana wa Likita Asiya cewa yana matuƙar santa, domin kuwa a yanzu haka bayan ya faɗa mata abin da yake ranta, sai dai kuma Dr. Asiya fa bata karɓi soyayyar Alhaji Al'amin Mai Nasara ba, inda Dr. Asiya ta bayyana cewa tana da wanda take so, sannan kuma ka sani cewa ƙaninka Auwal shi ma yana so na. Sai dai a yanzu haka Auwal fa har yanzu ƙura ta kai bango, domin kuwa Auwal ya kasa bayyana soyayyarsa zuwa ga Likita Asiya, inda a koda yaushe idan Auwal suka zauna da Dr. Asiya baya iya mata magana, ko da a ce ya yi yunƙurin yi sai tsoro ya hana sai, domin kuwa tsoro shi ya sa Auwal tun farko ma bai bayyana wa Likita Asiya yana son ta ba, har ta kai da sai da ita ce ta faɗa masa cewa tana da wanda take so. Kuma fa hakan shine ta ƙara faɗa wa Alhaji Al'amin Mai Nasara, domin kuwa a lokacin da Alhaji Al'amin Mai Nasara ya bayyana wa Likita Asiya cewa yana son ta, a wannan lokaci ne Dr. Asiya ta bayyana masa cewa ita ɗin a yanzu tana da wanda take so, kuma wanda take so su yi aure, wanda take wanda za su rayu da ita har ƙarshen rayuwarsu. Sannan kuma ta ƙara wa Al'amin Mai Nasara da cewa shi ɗin brother ɗinta ne, ma'ana dai ɗan uwanta, ana kiransa da Yakubu. Wannan lamari dai ya yi matuƙar girgiza Alhaji Al'amin Mai Nasara, inda ya ce, "Dakta, idan Allah ki daure ki amince." Sai dai kuma Dakta fa a ƙarshe dai ta ba wa Al'amin Mai Nasara zaɓi guda biyu. Ta ce, "Ni ba wai son ka ne ba na yi ba, sai dai kuma ka sani ba zan taɓa iya yaudarar ka ba. Za ka iya zuwa ka same shi, idan ya amince da buƙatar ka zan iya aurar ka." Wannan dai shine maganar da Likita Asiya ta faɗa wa Alhaji Al'amin Mai Nasara kenan. Kamar yadda a yanzu Al'amin Mai Nasara dai ya tanadi wasu manyan kuɗaɗe da zai ba wa saurayin Dr. Asiya domin ya daina santa a shirin fim ɗin Labarina. Masu kallo da masu sauraro, wannan shine jigo da kuma kanin labaran da muke tafa da shi a yanzu. Haka zalika labarin fa bai tsaya a ta daga iyanan ba. Idan mun koma a ta daga gefe, Maryam ta shiga tashin hankali da rudani bayan bayyana mata cewa mijinta Alhaji Al'amin Mai Nasara yana neman wacce zai aura da wacce kuma zai samu ya karasa rayuwarsa da ita. Wannan lamari dai ya yi matuƙar girgiza Maryam, inda Maryam ta ƙara da cewa kenan shi dama tun da ba wai suna yake ba, abin da ke ciki na yake so. Wannan lamari dai Maryam ta ce ko da a mafarki ta yi Alhaji Al'amin Mai Nasara zai yi sabon aure, wannan ta ce abu zai yi matuƙar girgiza ta. Sai dai kuma fa a yanzu wannan lamari da ta ga ya ɓullo kai ya yi matuƙar bata mamaki da kuma girgiza ta, inda Maryam ta ƙara da cewa lallai bai yi min halacci ba, kuma ya je dan kansa zai je ya girbi abin da ya shuka. Wannan shine furucin Maryam na ƙarshe. Cikin kuka take faɗin haka, domin kuwa ta tabbata cewa wata rana dole ne Alhaji Al'amin Mai Nasara zai auri Dr. Asiya. To masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya da ziyartar wannan tasha.